Ta zagin Musa, shi ko ya ƙi cewa ko sai ya bar su da Allah, Allah ya masa kaya mai sana'a Musa. Wasu ne suke ta zagin Musa, shi na tadda shi ba ya zagin kowa. Za su je su kwana da haushin ka kaji Malam Musa. Kai ƙyale su kaji, kai ƙyale su, kar ka kwana da haushin su mai sana'a Musa. Makiya sun sako wuta ta kama, Allah ya sako ruwa ya karta.
Tarkon alƙali, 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 tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali. Tarkon alƙali. Tarkon.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da Ɗan Barno. Ya malikal mulki zuljalali wal ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani, har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta ko da a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo Allah laamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin Jamaina, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wayanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
Where is Senator Madu? Har yanzu bai shigo ba.
Yes, he will come. Zai zo. You know, he's a man of distinction. He doesn't play. Ai baya wasa.
Onye na-ekwu okwu ya bịago?
Yes. You know, he's a man of distinction. He doesn't play, you know. And I know that very soon he's going to be here. He knows that the Eze in Council is seated, and I know that he's going to come very soon. So don't just be rest assured.
Ehe, ai kuma mutanenmu suka ce cinikin biri baya yin shi Sai ya yi.
a sama.
Kwarai ma kuwa.
Afụ dimkpa megene.
Afụ ogologo imi ya, that is what our people say. It's true.
Chief Madu. Ɗan jira kaɗan. Oh. You're welcome. Sit down, sit down.
Igwe.
My elders.
He's even here.
My elders are here.
No, I said it.
My elders are here.
You're welcome.
Welcome.
You're welcome.
Senator.
You're welcome.
You're welcome.
You're welcome.
My elders are here. You're welcome.
No. Welcome. Welcome.
Yes. You are welcome. Sannu da zuwa. To, my people, ga fili, ga mai doki. Wanda yana da magana?
Like I said, he's a man that is high placed in this our community. We all know him. We know his antecedents. Mun san inda halinsa yake. Kuma mun tura shi zuwa can. Mun san zai zo da amsa mai kyau. Kuma ya yi mun alkawari wai ba zai disappointing ɗinmu ba. He will not disappoint us. O kwuru ya ekwu. So, irin, I know that he cannot bring me out and ride on me. I'm a high chief of this community. And he has this respect for this palace. So the distinguished able to be senator will not disgrace us. Instead, he will make us proud.
Gaskiya Igwe, aini senator mutumi ne mai nagarta, mai ƙwazo, mai kishin al'ummarsa. Ai, with all these attributes, I believe Igwe will give him the vote. We'll vote him, Igwe. He will represent us, Igwe. Igwe.
Senator Madu, you have heard our people. We are sending you there to go and represent us. Ka yi mana representation mai kyau. Saboda abin da ana yi ma arewa a can, shine ana yi wa kudu. Amma depends on the person that we send to that place. In kana da mutane a zuciyanka, duk abin da aka baka a wajen ka kawo mana, ka kawo mana shi. Duk abin da aka ce ka bamu, ka bamu shi. Don't go there because of your own interest. Go to there because of the interest of this community. We trust you. We believe in you. Mun yarda da kai. Depend on the person that will send that to that place. If you have the interest of this community in your heart, anything they give you, then bring it here.
Wanda muka tura da Ya yi aiki mai kyau. So what Senator will do now is just ɗora a kai and everything will go fine.
That is why I say let Senator Madu enter there. If he enter, magana ya kare. Okwu agwụ.
Ndị ichie, ndewo. Lolo herself.
I support Senator Madu to be. Looking at him, you will see sincerity in him. I think he's going to deliver. I think he will set our people free. So I will stand with the women to vote for Senator Madu to
Bam.
Lolo.
Lolo has spoken.
Senator Madu, inshallah. Ai, za mu zaɓe ka. Amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi, wallahi, na ce ma wallahi tallahi, sai yi ma recalling, za mu dawo da kai. Al'umma za su haɗa kai su dawo da kai. Wallahi, amma ka je ka yi abin da ya kamata ka yi. Mutanenmu suna koya bayanka. In ba ka yi daidai ba, wallahi ka shiga rigima da mu. Agreement. Ka san routine namu. Idan za mu kai mutum namu daga can ya zama senator ko councillor ko House of Rep, za mu yi agreement. Za a rubuta komi da komi a takarda. In ba ka yi daidai ba, za mu fito da agreement din mu nuna maka, al'umma za su yi mai su dawo da kai.
Za a dawo da shi.
Ai, za a dawo da shi. Ai, ba da ƙarfi.
Gaskiya ne.
Ka yarda ko? To, haka yake.
Ba magana.
No problem.
Igwe. Igwe, my elders, my fellow party women.
No.
I have heard all the things that were said. Duka jawaban da aka yi a nan na ji, kuma na gamsu, kuma na ga ya yi daidai ne. Amma ina son ba ku tabbacin cewa wakilci da zan ma al'ummanmu wakilci na nagari, na riƙon amana, wanda kowa za a ɗauke shi, za a tafi tare, za a gudu tare, a tsira tare. Ina muku alƙawarin wannan, in Allah yarda ba zan ba ku kunya ba.
That's right.
Chief kuma mutumina ne. Koma don koma ai saboda shi zan yi duk abin da zan yi. Sannan kuma abin da nake buƙata, kamar yadda kuka yi alkawarin bani goyon baya, kuma ku cika alkawari, ku goya mun baya, ku gaya al'umma a bani ƙuri'a. Ni kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Alkawari kenan.
Thank you.
Igwe.
Senator.
Igwe. Igwe, ọ ga-adịrị mma. Igwe.
Honorable, the senator, the senator, the senator, the senator.
Honorable, honorable, honorable.
Yes.
Ƙawata, ya kike?
Lafiya kalau. Ya hidima?
Lafiya lau, kwana biyu haɗuwa ta yi wahala.
Ke zan tambaya, ku ne kuke ta shiga da fita, mu muna zaune waje ɗaya.
Sabgogi sun yawa, ina ta son na zo, abin da ya ci tara. Amma wai ƙawata, na ce duk abubuwan da suke faruwa a gari ba kya ji ne?
Wanne a ciki?
Gashi nan social media lungu da saƙo in kika shiga ana ta maganganu a kanku.
To ya za ka yi, ƙawata?
Abba.
Ya za ka yi? Za ka hana masu yi ne?
To amma ban gane ya za su ba. Ke ba wata shawara da zaki ba wani rabin domin ya gyara?
Yanzu in aka ce miki bana ba shi shawara, za ki yadda duk zamantakewar da muka yi da ke?
Na san halinki kuma na san zaki bashi. Amma dai ya kamata ki kara gaskiya domin mutane maganganun da suke yayi yawa.
Wallahi muna gani, ina jin wasu. Wasu ka kalla ranka ya ɓaci, wasu ka kalla ka ji daɗi, amma na ɓacin ran fa sun fi yawa.
Mu kanmu ma ran mu ɓaci yake barantana ku. To amma ƙawata, ga shawara mana.
Na.
Me zai hana ɗan tallafin nan da ake bayarwa irin su injinan markaɗe, keken ɗinki da sauransu, me zai hana a rarraba wa al'umma ko a wanke musu takaicin abin da ya faru?
Akwai su fa. Akwai su fa.
An daɗe da siyo su da ijiye su. Ba za a raba ba ne kawai ana jiran lokacin zaɓe. Kin fa san halin su. Kin sani fa.
To gaskiya ya kamata ki gaya masa kaffa wai yayi tunanin kai yayi tunanin gaba akwai wanda zai kuma zaɓen shi. Wallahi in dai ba a zauna an fita hakkin al'umma ba ko ba wanda zai kuma zaɓen shi. Ga zaɓe yana karatowa.
Sosai.
To gaskiya ya kamata a gyara.
Insha Allah. Insha Allah wallahi kin san inda kika san kunnen ƙashi haka kunnen shi yake. Duk wani shawarar da naka bashi zai tsaya kamar ya saurara. In ya tashi inda kika san namijin doki a cikin gida yana cika yana batsewa. To wallahi ina bashi.
To dai gaskiya ki daɗa.
To zan yi.
Saboda na san kina yi amma ki daɗa kuma ki haɗa da addu'a.
Zan yi.
Saboda ba za mu so fa wannan abin ya suɓuce mana ba.
To in Allah ya ce eh yana kai. Amma dai zan yi iya bakin ku amma baki sani ba zo mu je ciki. Akwai dama abin da na kawo miki Allah.
Malam sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da yake tafe da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan ƙasar mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota. Kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abinda na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka dai wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ta za kai balaraban nan.
Shi dai saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani an ga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, algawata.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da naga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
Karamukan lau, yau mama da gida abubuwa.
Zo mana, zo mana.
Karamukan lau. Akaramukan lau.
Shila sunanka ko?
Sunana Shila, akaramukan lau.
To yanzu Shila, saboda girman Allah. Ka taɓa gani a taro wanda yake na musulmi sannan ya haifi ɗansa su isa masa Shila, saboda girman Allah? Sannan ba buri nake yi in tozarta ka ko in ci zarafin ka ba.
Ko kuma a ce na sa maka ido akan abin da kake yi ba, ni duk ba shi. Manufata in sauke nauyi da Allah Ubangiji ya ɗora a kaina na in yi maka wa'azi, abin da kake ba daidai ba ka sauka daga kan wannan. Saboda ba zan ga da kyau a lahira ba idan na gana aikata ba daidai ba ban yi magana. An ce kai dila ne da kake sayar da ƙwayoyi, dila ne da kake sayarwa da wiwi, kai dila ne da kake sayar da duk abin da za a sha, in an sha za a yi maye. To in kira ka da sunan da ka sani yanzu Shila, saboda girman Allah, kana ganin wannan abin da kake zai haifar maka ɗa mai ido a rayuwarka ta duniya? Kana ganin wannan zai iya haifar maka ɗa mai ido a rayuwarka ta lahira? Domin da nassin Alkur'ani Allah Ubangiji yake cewa kullu muskirin haramu. Dukkanin abin da mutum zai kai bakinsa ya sha ya tafiyan masa da hankali, ko tuwo ne, wannan abin haramun, giya ce kai tsaye. Giya kuma wanda ya ɗanɗane ta aka ce ko da da tsinin allura ne ba zai sha ta lahira ba. Wasu malamai suka ce duk mutumin da ya ɗaga abin da zai sha ya tafiyar masa da hankali, yana sha a wani lokacin sai shaiɗan ya yi luwaɗi da shi. Aka sai ake kira luwaɗi. To dan Allah, ko iya nan aka tsaya a ce mutum shi da kankinsa shi kansa shi yake yin wannan, shi yake yin wannan, to ranar gobe alƙiyama mai gari waya. Ballantana kana siyarwa, ka siyarwa da mutane duk wurin, baka san waɗanda ka siyarwa ba. Ta iya yiwuwa a cikin masu siyan wannan kayan mayen har da mata. Ta iya yiwuwa a cikin masu siyan kayan wannan mayen har da marayu. Ta iya yiwuwa a cikin masu siyan kayan wannan mayen wasu mutane ne da al'ummar mu take buƙatar nan gaba in sun girma samari kenan ta amfane su, ka riga ka lalata musu rayuwa. Wancan zunuban ko wancan haƙuƙuwan gaba ki ɗaya gaba ɗaya suna kan mutum ya ɗora kansa, zai iya ɗauka kenan. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wannan ayar Alƙur'ani ta ce wani ba zai ɗauka wani laifi ba, amma man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wuzraha wa wuzr ma amila alaiha ila yawmil qiyamati, ji manzo Allah. Wanda duk ya sunnanta wata sunna wacce take mummuna, sai an ba shi laifinta shi da kansa, wanda kuma duk ya aikata idan mutum miliyan ne sai an ciro masa irin laifinsa an ba shi, domin shi ya sunnanta ta, shi ya fara ta. To ni abin da nake gani kai kanka kiyamul laili. Na yi kiran ka ne don in sauke nauyi da Allah ya ɗora mun, da na ga kana yi na yi maka magana, ba shi ne manufata in ci mutunci ba. Ka koma ka yi tunani wani abubuwan da na gaya maka. Rayuwa kake, ‘ya'ya za ka haifa, zuri'a kake so ka yi, wannan abun na so yake, irin wannan mummunan aikin na so yake. Shi ya sa watakila al'umma take wayar gari ta rasa wanda za ta runguma ya tsallakar da mutanen ta gaci. Saboda me? Saboda an riga an lalata al'ummar da miyagun abubuwan da suke ɓata mata ƙwaƙwalwa. Amma ka yi haƙuri, ka iya tafiya je.
Na gode a karam kallon. An jima malam.
To sai an jima.
Ke yarinya. Me yake sayarwa?
Ƙwai ne kuma ma ya ƙare.
Subhanallahi, kafin ki zo gona kwan ya ƙare? To, ikon Allah. Wa alaikumus salam.
Malam Musa, ina gajiya?
Ba gajiya.
Alhamdulillah. Lafiya lau. Wannan yarinyar me take yi kuma a nan?
Saye da sayarwa take yi, na kiranta zan saya.
Ni a mahangata sai nake ganin kamar da kuskure a ciki. Yarinya kamar wannan, saboda duba da abubuwan da yake faruwa a gari. Kwanan nan aka yi rigimar daba, aka jijjiwa wasu ciwo, wasu har rasa rayuka ma an yi. Kuma yarinya kamar wannan ma aka tsane ta a kango, wasu sun hake mata. Shi yasa nake ganin wannan cinikin kamar da ba daidai ba a ciki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne kuma Malam Yunusa, a gidan nan naka an san babu mace a ciki. Ko ba gaskiya ba? Yanzu da zarar wani abu ya faru, shikenan ka shiga cikin wata matsala.
To, dama kiranta ne zan yi sayayya, kuma Allah da ikonsa abin ma da take sayarwa ya ƙare. Don haka ban saya ba, ke yarinya ta.
Wai ke ina ne ma gidanku ne?
Nan baya ne.
To mu je, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gwara a je a sanar da iyayenta halin da ake ciki.
Yawwa.
Kuma yanzu wannan ɗan ƙaramin abun, wannan ɗan ƙaramin abun da me za a yi ciniki a nan? Me abun ciniki a nan?
Nawa ne jarin da riba?
To.
Ba zai hana talauci ba.
Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Malam Yunusa, sai an jima.
Na ce Lawan. Ni fa zaman nan ya ishe ni, daga nan inuwa mu koma can.
Daga nan sai mu koma can wurin. Ni kaina ba ma kai ba. Ni kaina abin ya ishe ni. Gashi ba sana'a.
Wannan shine abin da nake gaya maka.
Abin ya yi yawa.
Zaman kashe wando ya yi yawa. Ga halin rayuwa wannan gidan zai ga gidan kai talaka ana shan wahala a Najeriya.
Wallahi.
Wallahi mutum sai ga mutum ya yi kwana 4 bai a ɗora tukunya a gidansa ba.
Wallahi.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa Ana jin gashi.
Ai ana jin jiki.
Dan wata. Kin ga kin yada sirbinki.
Ina wuni ku?
Lafiya. No. Kaga ga maka wallahi wannan yarinya saboda hankalinta irin ta in Allah da ni na tashi aure irin wannan yarinya zan aure.
Kai ka fiye san kanka. Ni ai na mu ta dace da irin wannan.
Kamar ya?
Ha? Ai maka tuwo mai daɗi in ka aura. Ai maka miya. A kyautata maka.
Dakata ka ji. Magana ake ta nutsuwa ta hankali ka samu ƴaƴa masu tarbiyya.
Shine.
Ba ɗan shaye-shaye, ba barawo, ba ɗan fashi, ba ɗan ta'adda.
Gaskiya ne.
Shi ne ake magana saboda tarbiyyar gidansu, shi yasa na ce ni ina sha'awar aurenta ba wani abu ba.
A'a, to ka ce muna sha'awa. To ka gaya mun haka muna sha'awa kawai.
Ai kai ne an yi magana na sake dawa. Allah Allah ka.
Allah ya bamu.
Ubangiji Allah sa ta zama mata ta wannan yarinya mai hankalin nan.
Kuma Allah ya bamu kuɗi.
Wa alaikum salam. Hajiya sannu dai. Ina wuni? Ina gajiya?
Ya gida.
Alhamdulillah. An wani lafiya? To madalla. Wato Hajiya, wannan yarinyar ce muka tsince ta a hanya tana talla. Ina fatan kin san abin da yake faruwa a wannan ɓangare namu.
Gaskiya ba ni da labari.
To, abin da yake faruwa, yara ƙanana ana lalata su ta sanadiyar irin wannan al'amari na talla. Kwanan nan a nan bayan layi a cikin kango an samu yarinyar da aka ɓata ta har rasuwa ta yi.
Inna lillahi.
Ga yara ƙanana da ake sacewa, an saci yara sun kai guda 30.
Subhanallah.
To irin wannan al'amari dole mu iyaye mu za mu tashi mu gyara, kan mu ce gwamnati ce za ta gyara. Ko ba gaskiya ba? Ko ba haka ba, Malam Sani?
Wannan haka.
Yawwa.
Shi yasa duk daga tarbiyyar nan ba zai yiwu a ce komai gwamnati ta za ta shigo ta yi. Dole kai za ka yi ƙoƙari yaronka ina yake shiga, ina yake fita, me yake yi, ka sa ido saboda mutane yanzu zamani ya riga ya lalace. Ko ba haka ba?
Kuma abin da zan daɗa gaya miki a nan shi ne, duk bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abu.
To wallahi dama abin da ya sa ko ga yarinya nan tana talla, mareniya ce aka mutu aka bar mu. To wai a ɗan tallan nan muke samun rufin asiri. A samu ɗan na sayan gasara da sukari, wani sa ma har ɗan abincin da za a ci a cikin tallan. Wallahi lalura ce ta sa take tallan nan. Da Allah sa ina da yanda zan yi da wanda zai taimaka min saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina da bata talla ba. Amma na gode da wannan nasiha da kuka zo kuka yi min, Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode.
To Hajiya, daman wani al'amari haka yake. Bahaushe yana cewa bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abinci. In kika haƙura kika dogara ga Allah, wallahi ba zai hana ki abin da ba kya tunani ma Allah zai baki.
To na gode, Allah saka da alkhairi. Wallahi wannan talla da take lalura ce, da Allah sa ina da mai taimaka min saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba ta tallan nan ba, amma na ɗau nasiyar ku. Insha Allah yanzu kuka ganta ta fita, to makaranta za ta je, islamiyya za ta tafi in Allah ya yarda. Allah ya albarka.
Amin amin, mun gode, mun gode Hajiya, mun gode.
Ana samun irin ku a rayuwa ai da an ji daɗi a gari. Wallahi tallahi.
Allah ba mu alheri.
Amin, na gode, ku gaida gida. Amma wasu makiran su za su iya biya 'yan su lalata.
Ta amma kaga bayin Allah na masu ruwan mummune har gida suka zo suka yi mana siya kai. Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana tallafi. Aka barka da maraya, wallahi tallahi kana cikin wani yanayin baka da taimako. Ga masu kuɗin a cikin gari ba za su taimaka maka ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai kyautar riya dan su baya dai su yi riya dai a duniya a ce sun yi kyauta, ba za su baya saboda Allah ba. Allah kai mana magani ba. Na gode.